Bala, ki zo ki zauna a nan gurin ki ja min yatsuna don kafa na ciwo yake mu. Marar kunyan banza fitsararriya. Kuma wallahi in sake sake aiki a cikin gidan nan ki ce ba za ki mun ba ki gani.
Eh. Tashi, mar kunya fitsararriya. Shikenan kawai kika zo zaki zauna, to irin rashin kunyar taki ta kai ta kawo, ko?
Hajiya, ita ba mutum bace da ba za ta zauna a cikin mutane ba.
To ba za ta zauna ba. A eh, ƙwarai mai aure. Wato so kake kare wannan mata mazan ta matar ta ko?
Mom, gaskiya ni ba zan iya yin breakfast da wannan kamar yarinyar tana zuwa.
Ka sake ka taɓa mun fuskar ƴar autata akan wannan matar taka da bata san danginta ba.
In sake zuwa wannan magana ki sake tabbas.
Eh, ba shakka. Mata ta fi mai.
Kin ga wannan ƙwallon da kika siyo min? Na fara ganin ta a wurin matar Juma'a yanzu. Kin ga ya kamata ki siya ta. Don ni ba na so in ga yana yayin wasu masu. Sai a ɗauka a jin su.
Ban da shirmanki ina ruwanki. Ba fa duniya ba ce wannan. Amma tun da haka ne, haka kike so? To idan na tashi zan anshi wannan. Ba zan bar ki da ita. Maganin ki zan yi, zan kwaso miki a nan bulu. Bulu bulu aka ce, a nan bulu bulu sunan sarkar kenan, wata mawaƙiya ce a nan bulu bulu. Kin gane? Ita take saka wannan sarkar. Kin ganta daga ƙirji idan ta taso hakan ciki take sauka.
Kai kai kai.
Kuma faɗinta haka faɗinta yake. Tana da faɗi sosai kuma hannan.
Irin ta zaki siyo
Kuma ɗan kunnen ƙarami. Irin ta zan kwasar miki.
Wallahi Hajiya da kin siyo min irin shi ko? Da ina fita sai kowa ya san ni yar gata ne a gurin ki.
To yanzu ba a sani ba?
An sani, amma in kika siyo min wannan ko? Bari kawai Hajiya. Kai. Ki siyo Hajiya. Bulbulin da ki siyo.
Bulubulu. Kuma ki ringa ratsa cikin mutane a cire miki kai.
A'a.
To wannan narkekiyar sarka ta fi ƙarfin ki. Amma dai zan siyo miki, in kika gani yadda za ku yi da mutane, kya haƙura ki rabu da ita. Bani ina kallon wannan.
Ai irin shi ya kamata ma ki siyo min, tunda kin ga ba za su iya siyan irin shi ba, ni kuma kin ga ina da shi.
Ana jiye miki masu fusgewa mutane abu, shikenan dai kwantar da hankalinki, ai na kusa tafiya ko?
Ai ba za su biyo min ba, gidanmu akwai security.
Ana gabas tana yamma. Ana yaƙi ne tana a'a ƙura ce.
Hajiya, ni dai tunda kika gaya min kin ga ki siyo min, yaushe za ki koma Dubai?
Kuma sai na gaya miki?
Malam, waye kai kawai ka zo ka zauna mana a gida baka mana sallama ba? Daga ina?
A
Tashi ka tafi gida.
Mairo?
Waye ne Mairo? Daga ina?
Ke? Kaji yarinya. Ba mai raba ce ba ne? Ko da ke ba laifin ki ba ne ai, laifin kandan ne ai.
To idan dai Mairo da Kande ka zo nema babu su a gidan nan, sai ka tashi ka tafi.
Kina nufin kandan bata nan ne? Yarinya, to zaman maraya kuma an gaya miki hauka ne?
Salamu alaikum.
A Malam Ahmadu.
A kawo.
Malam Ahmad.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ka zo lafiya?
Lafiya lau wallahi. Yawwa. Ashe kana gari. Yawwa. Ahmadu. Haka ka zama? A lafiya kalau wallahi. Kai, ni akwai gyara mutum. Ka ga kusan da ka zo, amma jin da ka zama yanzu. To ni kai na ina ganin ai da nan na dada yanzu na faka kenan. A'a, ni da nake da ruwan kuma da kuma nan. A wannan yarinya ce ban da rashin kunya saboda Allah saboda Annabi wani za ta kalla ta wai bata gane ni ba.
Ke? Kin san waye wannan kuwa?
To broda, ni na san shi ne?
To gaya mata gaskiya dai.
Wan hajiya ne fa. To ko da baki san shi ba, in kika gan shi haka bai girme ki ba? Ba za ki ba shi girman shi ba?
To shigowa ya bai yi sallama ba shi yasa.
Ta ci zai kira shi hajiya.
Ya. To shi birnin dama haka yake sai mai da mutum kuma mara kunya?
Yaya?
Kandala. Kandala. Ashe kina ciki da kuwa.
Ina ciki. Me ya haɗa ka da auta? Ka shiga kake ta kumbar kumbre.
Yarinya wai? To in ban da rashin mutunci dan ba ta da hankali, ban da shashashe yarinya ce ni za ta kalla saboda Allah ta gaya maganganu.
‘Yar autatawa?
Ban gane ba.
Eh, lallai yaya. Wato cin mutunci ka zo yi kenan.
Zumunci na zo ina ga kwana biyu ne ban gan ku ba, ba yara, na ce to bari in dan zo in dan gaishe ku dan kwana biyu a nan.
Kwana biya ina.
Wallahi tallahi.
Ai ni in gaya maka ko? Ni da talauci mun yi haka. Alfarma annabi da alƙur'ani.
Ba ni ne talaucin ba yarinya.
To wai ai da ka ɗebo jiki ne ka kwaso min ka zo min me zan maka? Na gaji da bani banin nan. Na gaji. Yanzu ma tashi za ka yi kai tafiya.
Wa Allah abin da nake so da ke kin ga da aka sauke na a tasha ma ba komai a nuna a ƙasa na zo har nan. Ki taimaka ki bani ko na motar ne na koma in so ko da ba guzuri ba matsala wallahi tallahi.
Haka nan za ka tafi.
Koma yanzu?
Haka nan za ka tafi. Ko halala.
Bari in gaya miki shi fa da arziki da rashin arziki duk na Allah ne. Allah yana azurta bawansa a lokacin da ya so, a san da ya so, a inda ya so. Ki fa gane wannan.
Ya kuma azurta ni alhamdulillah. Ba ni ba wa irin wannan gayyar ba zan iya ba.
Na to shikenan, na gode. Eh, na baki lafiya, ai rayuwa ce. Sai an jima.
Ya kuma azurta. Allah ya so ya yarda kuma an rabu da shi. Za ka zo ka takura min yar autata? A'a, a'a, na sauka.
Abin ya wuce kima wuce gona.
Kamar yaya? Me kake nufi kenan?
Oh, wato wannan gurguwar matar ta turo ka ka zo ka ci min mutunci ko kuma ka zo ka tsiye ni? Kake tuhuma ta? Ko kuma dai a dai gaban kanka kake shirin yi?
Hajiya, ba wannan magana ba ne. Tsakani da Allah ki dai duba ki gani. Na fa san abu daidai, na san abin da ba ke ba daidai ba.
To.
Waɗannan abubuwan da ake a gidan nan gaskiya Hajiya, tsakani da Allah ya yi yawa. Tsakani da Allah fa ke gaskiya. Hajiya, ya kamata a duba lamarin gaskiya.
Bara'atu! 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 Munafika wani sun ɗin menene zaki mun? Wato duk abin da aka yi a cikin gidan nan wato idan mijinki da kin gaya mai, kin sanar da shi. Munafunci ko? A ke munafuka ce? Ke ki mun shiru.
Watan abokina, idan ban baka shawara ta gari ba, tabbas ban sauke haƙƙin abokantaka da take tsakanina da kai.
Gaskiya ne. Amma ni ka san matsalar da take damuna ne. Kasantuwar Bara'atu marainiya, babu uwa babu uba. Amma duk da haka Hajiya bata sassauta mata akan abubuwan da take gallaza mata ba ko kaɗan.
Watan abokina, abu biyu zuwa ɗaya nake so ka riƙe. Ka zama ka riƙe addu'a. Ita kaɗai ce za ta fidda ku daga cikin wannan ƙangin da kuke ciki.
Addu'a kan muna yi, ina yi, tana yi, muna sawa kuma a yi mana. Wato ka san abin da nake jiya wa Hajiya ne? Ka san ala kulli halin Allah Ubangiji yana kishin maraya a duk inda yake. Abin da nake gujewa Hajiya shine kada ta shiga cikin fushin Ubangiji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, abin da nake so ka fahimta kuma ka gane shi ne, sai ka zama ma'abocin biyayya ga iyayenka, domin duk wata nasarar rayuwa tana samuwa ne ga biyayya ga iyaye. Kuma shi kaɗai ne ci gaban rayuwa da ya kamata ka same shi in har kana biyayya ga iyayenka, musamman ma mahaifiya. To, abu na biyunsu kuma shine dole ya zama a ce ka ninka soyayyarka ga Bara'atu, domin duk duniya, ko kuma in ce duk gidan nan, babu wanda zai sa Bara'atu annashuwa da jin daɗi face kai. Dole sai kana entertainment ɗinta. So lokacin da kake entertainment ɗinta, a nan ne za ta samu enjoyment har ta dinga jin daɗin rayuwa, haka kasancewa ta fita daga cikin wannan ƙangin da take ciki. Amma in dai ba haka ba, baka da wata mafita.
Abokina, ina godiya da suke bani shawara.
Ya aka yi?
Maryam, ni fa ina ya aikin gidan nan namu? Ko kun kore ta?
Tana nan wallahi, wannan banzan mai kiran agwagwan ba? Tana nan.
Agwagwa kuma?
Amma ba baki da mutunci a ce ki haɗa mutum da dabba? To, kalanta ne dai kalan sunanta, ba ki ga yadda take ba?
Lallai kam.
Ki ji sunan ba wani wai Bara'atu.
Salamu alaikum. Sannu.
To wa za ki yi wa sannu? Wa yake ciwo a nan? Banza ƴar ƙauye.
Ni wallahi wannan sharar da a gidan mu take da tun na kai ta bola na huta.
Ni na sani, insha Allah ni ma ta kusa barin gidanmu sai ta koma.
Ya dai kamata.
Ba kai ma dai ka san na kwana biyu ban ganka ba, ba Ban ganka ba fa, ka san ni ma fa fushi zan yi. Haba dan Allah, ka san dai in na kwana biyu ban ganka ba hankali na ba kwanciya yake yi ba. To ni dai yanzu ka ga yaushe za ka zo ban da African time. To shikenan, sai ka zo.
Ki inna lillahi wa inna ilaihi. Baki dai ƙone ba dai ko?
Baki da hankali ne zaki jefa min waya na a cikin ruwa?
Kika mare ni?
Momi, kika ta jefa min waya na a ruwan ti?
Kika mare ni?
Garin yaya? Ki sake na rubabban hannun naki, ki sake ki taɓa min fuskar yar auta.
Wato mara, a kan me za ke? Hajiya, wani irin za ki mare ta a ce ba za ta rama ba a kan me?
Broda, waya na bata jefa min fa a ruwan ti.
Kar ki sake gaya min wannan munanan maganganu naki. Ina zuwa da Allah. Tsaya. Hajiya. Yau dai bari in fasa bara gurbin kwan da ya sa aka hana bara sakewa a cikin gidan nan. In ya so kowa ya huta.
Dakata! Wani kwan ka sani? To tun da wuri kai ƙoƙarin nema a wannan bara gurbin kwan wurin zama a cikin zuciya. In har kana neman zaman lafiya da ni a cikin gidan nan, in ko ba haka ba, to tun da wuri kai ƙoƙarin biya na nono na da kasha da kuma ɗaukan ka da ne wata 9 a cikin cikina.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki yawo.
Ya haƙuri, kin ji auta?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki yawo. Ki yafe mana.
Ya haƙuri, zan siya miki waya. Wace iri ke so?
Ki bani 150,000 sai in je kasuwa in siyo.
Wai kin ji su. Su marasa mutunci.
Wallahi.
Kai! Daga ina kuke? Gurin wa kuka zo? Me ya kawo ku gidan nan? Wannan wani irin shiga ne wannan haka? Dube ku kai gaba ɗaya kanku abu.
Ina kwana.
Kin cika ne kirkiri na kwana. Dube kanku duka a buɗe. Wa koya muku wannan tarbiyyar? A ina kuka koyi wannan tarbiyyar? Tafiya kai a buɗe, mala'ikun Allah suna tsine muku. Me haka?
Wurin Mary muka zo.
Mary, wace ce Mary a gidan nan? Akwai Mary a gidan nan?
Ok, so Maryam.
Tarbiyyar ina kenan? Wa koya muku wannan tarbiyyar? Dubi kanku ba duka abu buɗe. Me haka kenan? Hajiya, cikin ƙofar gidan nan sun shigo gida ba sallama ba komai da shigowa da ihu.
Shine ina ruwanka? Kawai za ka dira wa 'ya'yan mutane. Sannu da zuwa, zauna.
Yau Hajiya.
Sannu ku. Tana ciki. Ah, sannu kun ji?
Na kwana mami. Na kwana.
Lafiya lau, lafiya kalau, ina gajiya. Aka sa.
Na je ya wani tattakura mana, shi bai san ko a gida mu ba a takura mana ba.
Gaskiya wanda ya takura wani.
Wannan kwalliya haka? Ina za ku?
Mami, za mu je gurin fati.
A lalle wannan kwalliya sai fati. Ta yi kyau.
Mami, za mu tafi kar.
To, ƙaramin motar na za ki ɗauka ko?
Mami, ita kuma?
Eh, saboda ba na son babban motar barantana kuma ki tafi titi kina guje-gujen nan, ba na son gudu da mota. Kula da titi, to ku ringa mata magana, kun ji ko da?
To
Kuma banda
sai mun dawo.
To Allah kiyaye. Sai kun dawo.
Na wuya.
Lafiya. Eh.
Sai abin da ta ga dama take min a cikin gidan nan. Ta dinga kwala min kira sai ka ce 'yar aikinta. Ai duk inda Allah ya halicci mutum ya halicce shi da daraja, bai kamata ana min irin wannan abu a cikin gidan nan.
Bara'atu, ki haƙuri. Na san kina da haƙuri, kin yi haƙuri a baya. Amma abin da nake so da ke, ki ƙara haƙurinki akan wanda kike yi. Ki gane cewa shi mai haƙuri a duk inda yake yana tare da nasara. Mai haƙuri baya taɓa dawwama a cikin ƙunci. Saboda haka da Allah da Annabi ki haƙuri. Wata rana sai labari. Ba za a dawwama a cikin wannan yanayin da ake ba. Wata rana sai dai ki ajiye jikokinki ma kina ba su labarin abubuwan da suka faru da ke ko kuma 'ya'yanki. Saboda haka ki haƙuri don Allah.
Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara, zance ne da mun kaji shi a majiya babatun shakka.
Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara, zance ne da mun kaji shi a majiya babu shakka. Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara, zance ne da mun kaji shi a majiya babu shakka.
Farko na sa sarkin da ba a haifa ba kuma bai haifa ba, yake yin kyauta ga wanda ya so ba don wasu na so ba, sannan ya yi hani ga wanda ya so ba don ba ya so ne ba. Ni ya banki a wannan rana dole ne ni murna.
Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara, zance ne da mun kaji shi a majiya babu shakka.
Shi kan layi. Wanga rana abu ita ta zama babbar rana. Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne da mun kaje shi a majiya ba batun shakka.
Yau dukkanin lamari namu kun ga ya daidaita. Bari na Allahu yanda ya zo bin shi ne cancanta. Babu mamaki a gida na gani ga matata. Farin ciki yayi mana wadatuwa muna yin murna.
Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne da mun kaje shi a majiya ba batun shakka. Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne da mun kaje shi a majiya ba batun shakka. Alƙawarin Allah yaya ɗan adam zai kwance. Ran gini tun ran zane maganar daidai ce. Zaman gidan aure gun mata alfarma ce. Aure ya zamo ibada gidan miji zan zauna. Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne da mun kaje shi a majiya ba batun shakka.
Walwala jin daɗi duk mai rai yana san shi. Hakuri don wasu sawa zuciya sai da rarrashi. Bakin ciki damuwar rashin me yake kauda shi. Samun kwanciyar hankali ne sannan da zama na lumana.
Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne da mun kaje shi a majiya ba batun shakka.
Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne daban ka ji shi a majiya babu shakka.
Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne da mun kaje shi a majiya ba batun shakka. Babu mamaki kan abin da Rabbana ya tsara. Zance ne da mun kaje shi a majiya ba batun shakka.
Zo nan. Dawo nan. Ina kika fito? Me ya tsayar da ke har yanzu? Kin san ko ƙarfe nawa yanzu? Me kika tsaya yi?
Broda, fati na je kuma na
Kin ci ƙarin kin fata. Hajiya, ki duba yarinyar nan, wai sai yanzu take dawowa gida? Me ta tsaya yi a waje? Har yanzu ƙarfe 1 bai yanzu ba, Hajiya.
Na ruwanka. Ke ba na ga miki idan dare yayi ba ki ringa bugo waya? Sai ki kwance ki a can saboda hanya ba ta da tabbas. Sannu. Zo mu je, mu je mu je. Kawai. Bari ka ji. Kar ka saki daga yau sai yau takurawa matata.
Ke haka? A to, ani ma ban ga ta zama ba ai. Kin ga in kika wanke ni kuma sai in ci ki daure. Ko daure. Ko kuwa a sake ki gani. A.
A a a a a. Me haka?
Hajiya, wanke wanke take fa shi ne nake ɗan taya ta guga.
Har ka zama ɗan aiki a cikin gidan da ka zama ɗan wanke-wanke? Aikatau kake? To fita. Fita na ce. Fita na ce. Ke? Har kin fara samun ɗana yana wanke-wanke a cikin gida? To baki isa ba, wannan miji ke. Bara. Bara. Bara'atu. To rashin mutuncin naki da rashin kunyan har ya kai haka ina ƙwalla miki kira a cikin gidan nan ki shiru ki ƙyale ni?
Ke?
Ba da gangan ba.
Ba ki da hankali ne za ki ƙona kayan Hajiya?
Ba da gangan ne ba, ban sani ayan ɗin yayi zafi.
Saboda an sa kiranki baya so ko? Sai na ƙona fuska.
Ke kika sake kika kona mata fuska sai na tattoye fuskan ki ma da ayon.
Me? Tabbija. Ka ƙona ta.
Wai tana guga ne, wai riga ya ƙone shi ne wai za ta ɗauki ayon ɗin za ta ƙona fuskanta.
Na ce ba shakka mijinta ce. Wanda matar shi ta fi mai ƴar uwar shi da uwar shi. Kayi. To bismillah ka ƙona ta. Ka ƙona ta in gani. Ga ka ga ta nan.
Idan ka shuka kairi, ƙarshen shi za ka girba.
Ƙona ta in gani.
Bara a take haƙuri, zuciyar ki sanya kai.
Ta. Tabbija. Ah. La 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 la. To ka tabbatar da sai ta biya wannan rigar. Tabbija.
Hajiya, ai da gangan ta ƙona kayan nan, dama ranta baya so tun da aka saka.
Mugunta ne, babu wani magana da gangan. Mugunta ne. Da nake buƙata? Eh, ina ji. Ka gani, haba dakta, sauraron nan mana ka ji. Da Allah da Annabi ba abin da nake so illa kawai a zubar da cikin nan. Ba na ƙaunar cikin. Eh. To. A eh. Yanzu kaga ba wata ƙwayar magani da ka sani ko kuma Allura, kai ni ƙwayar maganin nan fa ban yadda ba gaskiya da ita. Ba wata ƙwayar magani ma ni da za ta tsaro illa kawai banka mata allura. Eh, yi mata kawai ya zube menene? Ani na saka. Yawwa. To shi kenan. Yawwa ko kai fa. To sai an jima. Na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu. A'a.
Sannan hajiya.
Ranɗo manyan gari.
Alaikum salamu. Randau.
Abin na nan ashe.
Ya wannan ɗina ne ya tsage. Kuka ce na sa aka miki niƙa mai daɗi wacce zan riƙa miki a gidan. Ya ga? Ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Manya iyayen shirme.
Manya iyayen shirme su hajiya.
Yanzu kaga samo min ruwa in sha tukunna. Ɗebo min ruwa.
Ya to.
Kaga ba za ka iya ba ne ba.
Ka.
Kar ka ɗebo min fa ruwan zafi. Kar kuma ka ci kofin ya isa haka. Ikon Allah. Ya isa ni dai haka.
Ikon Allah. Ya isa ga kuma kuwa da zafi. Da ruwan ya zama kala.
Kofin ne ka tashi ka ɗauka mara a'a ba shi.
To bari in ɗebo Kaga zauna na gode.
Yanzu kaga ka ɗauki kayan nan naka ka tafi nan baya baya boys quarters ɗin nan ka je ka aje inda ka saba zama. Eh, abu ɗaya ke ɗakin.
To yanzu ran ɗau kayanka ka je can bayan boys quarters inda ka saba zama ka kai kayanka sai ka dawo. To yanzu ya zan yi da kukar taki?
A'a, in kuma ka je ba sai ka turo min ba?
Kukar?
Eh.
Za ki sha miya.
Zan sha miya.
In na je na ciro miki.
Eh.
Hajiya abincin fa akwai.
Abinci haba banda abinka kuma zaka yana nan abinci an yi an gama insha.
Ina zuwa hajiya.
To. Yayi.
A Allah kiyaye.
Duk abin da na yi to je ka. A'a, kai da ƙofar ma ran ɗau.
A'a, ni da ƙofar ma ran ɗau. Ina dawowa hajiya.
To.
Lallan rana. Allah kiyaye. Ran ɗau.
Fashin ta irin wannan ɗan Wai ki duba ya zo ya ajiye ruwa tuntuni amma abincin ya gagara zuwa.
Gafaran ku dai. Kun fito ashe. Aye kun fito. Ahmad.
Ka kwaje ka yi wa makota jajen fashi da aka musu.
A ban je ba, kai nake jira.
Ban je ba. Kai nake jira.
Wai me ke damun ka?
Wai me ke damun ka ne?
A kin ga ci abincin nan. Idan muka biya ta wannan ba za mu ci abincin ba.
Bara'atu ya jikin naki. To Allah baki lafiya. Ina jiran ka, akwai matsala. Matsalar ta ko ba ta wuce abu ina son in sayi omo, sannan ina son canja dutsen gugan nan. Na daina amfani da nuna da dan fara da ƙasa, cakwal zan koma yi amfani da shi na gawayi. Cakwal nake so.
Muka biya ta wannan ba ci za mu.
Muka aikata wannan ba ci zami.
Bayar Allah, mu ci abincin nan. Me yake damun ki ne? Na ga sai tuttushe a hanci kike.
Ba na son warin abinci ne wallahi.
Ban gane ba.
Ai ka san ba ni da
To yi waye. Kada dai ki ce min ko dai alhamdulillah. A'a to amma mu dan ci abincin mana so da ci ma cikin ya samu shi ma dan taɓa.
Ba zan iya ci ba.
Ki dai gwada dai. Ko kaɗan. Saboda yanayi. Takwaran wa za su?
Takwaran Abba za mu sa.
Ba za a sa ran ɗau ba?
In kuma mace ce, a sa sunan Hajiya.
Hajiya. Namiji ne ma in Allah yarda.
Ka san duk duniya babu abin da ke ɗebe min kewa kamar ganin ka. Shi yasa nake gode ma Allah akan wannan abokin naka.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah ne gaskiya. Alhamdulillah, Allah ya sauke ki lafiya.
Kai haba. Haba.
A ba za a samu ran ɗau ɗin ba.
Kana duk abin da ka faɗa.
Taimaka. Kin ga farar ɗau da wuri?
Duk abin da ka faɗa sai ya faɗa. Kuma ka san an ce suna linzami.
Ran ɗau.
Da Allah ka natsu nan ka ji me zan gaya maka, ka ji ko?
Da Allah ka nutsi nan ka ji me zan gaya maka ko?
Abin da na gaya maka a baya, idan ka je ka dawo shi nake so ka aiwatar. Kar ka mai shirme.
Duk abin da na gaya maka a baya shi nake so ka je ka aiwatar min da shi.
Kai, ka san fa halina ba ni da haƙuri kuma ba ni da tausayi. Duk wanda ya sake ya lakato ni sai ya gani.
Ran ɗau, ka fa san halina ba ni da.
Kenan na yi asarar jikan nawa kenan. Kuma a cikin gidana ma a mun kisan kai?
A da san ran
Ba komai sai a ce Ubangiji. An riga an yi min asara, an ɓarar min da shi. Taɓija.
Hajiya, ga ma ta kai ki ciki, shigar da ke ciki.
Taɓija.
Ina Maryam? Maryam! Maryam!
Da Hajiya take yi shi. Wai da gangan bara. Ahmad, ka san wani abu?
Baka toshe kunnenka da irin waɗannan maganganun ba, to kana cikin matsanancin.
Akwai ruɗanin da ya wuce wannan ne? Banda dai na yi amfani da hankali na amfani da kuɗi. Ai da sai in amince da abin da aka faɗa.
Ahmad, dole sai ka dukufa, ka tashi tsakar dare sai ka rage bacci, ka dukufa wajen bautar Ubangiji. Allah shi kaɗai ne zai iya warware tufkar da take cikin wannan gidan.
Sai dai a gane kai akan ake amma ana yi. Na gode sosai.
Bara'atu, Bara'atu, Bara'atu. Daina kuka zubar kwalla cikin idan ki Bara'atu kina hawaye.
Allah Bara'atu. Ya jiki Bara'atu. Allah shi baki lafiya. An cuta ba mutuwa ba ce.
Ya fita.
Allah ya yi miki. Allah sauƙi Bara'atu. Allah kawo sauƙi.
Bara'atu. Ya jikin naki dai? Allah ya ƙara sauƙi. Kin ci abinci kuwa?
Yanzu ya fara
Ya kamata ki tashi ki ci abincin ki samu ki sha ruwa. Zo nan. Zo nan na ce! Ki zauna mana na ce! Daga nan kyauta.
Na je birthday party ƙawata ne.
Maryam, bari in gaya miki wata magana. Idan kin ji ta yi miki amfani don kanki, idan baki ji ba don kanki, duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Ki gane cewa mace ce ke, rayuwanki ɗan ƙalilan ne. Rayuwar ɗaya mace ɗan hutu yake, bai fi cikin cokali ba. Me kika ɗauki kanki? Mace ce ke fa? Irin waɗannan rayuwar da kike yi ba daidai ba ne. A wannan shekarun naki ya kamata a ce yanzu haka kina gidan miji ne kin yi aure. Ki bar biya ta Hajiya. Hajiya ita shekaru sun ja mata. Amma ke fa yanzu kike da ƙuruciyanki.
Yanzu ya kamata ki abubuwa na alkhairi tun da ƙuruciyarki kafin shekaru su kama ki. Ba kya tunanin cewa za ki aure a kai ki wani gida ne ki je ki zauna da mutanen da baki san su ba, baki taɓa ganin su ba. Ba kya tunanin cewa idan ke ana miki irin waɗannan abubuwan da kike a cikin gidan nan kamar abubuwan da ke wa Bara'atu, ba kya za ki ji daɗi ke idan aka miki haka? Wace irin rayuwa ce kika ɗauka wa kanki? Wani irin record kike so ki bar wa 'ya'yanki da jikokinki? So kike a ce wa jikokinki da 'ya'yanki ga abubuwan da kika yi munana, kina ga za ki ji daɗi idan aka gaya musu irin waɗannan abubuwan da kike yi? A bar maganan abubuwan da kike yi wa Bara'atu wanda ita tana da haƙuri, kuma duk waɗannan abubuwan da kike mata ta bar ku ne da Allah saboda haƙurin da kike da shi. Kar ki manta Allah ba zai bar ku da wannan ba, sai ya bi mata haƙƙinta. Kin bar wannan maganar na gida, kin soma bi waje, kina yawace yawace na banza da wofi, kina bin ƙawaye na banza da wofi.
Insha Allahu Brother, na ji faɗan da ka mun. Kuma da yardar Allah na maka alƙawarin ba zan sake aikata irin abin da nake aikatawa ba. Kuma don Allah ina neman gafara da ka yafe min laifin da na yi maka. Kuma ka nema min gafara a gurin Anty Bara'atu, ita ma ta yafe min, ba zan ƙara mata abin da ita ma nake mata da ba.
To wannan magana ne tsakanin